Gaba da cewa yas'alunaka 'an ash-shahri al-haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar 'inda Allah wal fitnatu akbar min al-qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum 'an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum 'an dinihi fayamut wa huwa kafir فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله سبحانه وتعالى ya ci gaba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yas'alunaka 'an ash-shahri al-haram qitalin fihi, ya ce za su tambaye ka a cikin wata mai alfarma, watan Zulqa'ada wa Zulhijja, Zulhijja da Muharram, za su tambaye ka akan yaƙi a cikinsa. An gane ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu kul qitalun fihi kabir. An gane ko? Ka ce musu yaƙi a cikin waɗannan wata 2 da kwana 10 nan da muka yi lissafi, ya ce ka ce musu babban laifi ne. An gane ko? Wasaddun an sabilillah, kuma hana gabatar da ibada, a hana yi ma Allah ta'a a cikin wannan watan, shi ma babban laifi ne. Wa kufrun bihi, kuma da kafirce ma Allah, shi ma babban laifi ne. Wal masjidil haram, da hana zuwa ga masallacin haram, wato masallacin Makka, shi ma babban laifi ne. Wa ikhraju ahlihi, da fitar da mutanen da suke ciki, shi ma babban laifi ne. Minhu akbar inda Allah, ya ma fi shi daga cikin manya-manyan laifuka a wajen Allah. Sai Allah ya ce wal fitnatu akbaru min al-qatl, wato fitina ta fi muni akan yaƙi. An gane ko? Ita fitina ba ta da kyau, fitina ta fi muni akan yaƙi. Sai Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Yace ai wa'annan mushrikan, wala yazaluna yuqatilunakum, ai ba za su gushe ba suna yaƙan ku, hatta yaruddukum an dinikum, su a buƙatar su har sai sun juya ku daga addinin ku, sun sa ku yi ridda, in istata'u, inda za su iya yi. Sai Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, wanda ya yarda da cikin ku a daga addininsa, fa ya mutu wa huwa kafir, ya mutu yana kafiri, yana mai butulce ma Allah da manzansa, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Ai wa'annan Allah ya, wato aikinsu ya lalace, fi dunya wal akhirah, ba su da rabo duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, su wa'annan ma'abota wuta ne, su ƴan wuta ne, hum fiha khalidun, a cikin wuta za su dawwama. An gane ko? Wato idan muka duba a abin da Allah yake nufi a wannan aya, wato Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum, wato ba za su gushe ba suna yaƙan ku, su a san su har sai sun juya daga addinin ku zuwa bin abin da suke so. Ai shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan tarda anka al-yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da ku da kai ba Idan muka duba yanzu, duk mutumin da ya yi sakaci, yaran shi ya tsaya da su kawai a abin da ya shafi karatun zamani, yaran za su mishi Allah ya isa, kuma shi ma zai yi nadama a kan abin da ya aikata. Saboda yaran lokacin da suka girma ba su san komai ba kan abin da ya shafi addini. Tun kafin su bar duniya, lokacin da suka bayyana kansu. Amma yaronka idan ka ba shi tarbiyyar addini, ka ba shi tarbiyyar karatun zamani, shi tarbiyyar addini da tarbiyyar karatun zamani kamar hannun dama ne da hannun hagu. Hannun dama da hannun hagu ai suna aiki tare ne. Tarbiyyar addini shine hannun dama, tarbiyyar zamani shine hannun hagu. Wanda bai samu tarbiyyar addini ba, sai dai na zamani, to kuma duk abin da zai da hannun hagu zai yi. An gane ko? Sai ka ga mutum bai samu karatun addini ba, kawai ya je ya ɗauki littafi wani Bayahude ya karanta, sai ka zo ka ja mishi hadisi ko ka kawo mishi wani aya, wannan ƙarya ne. Ba haka ba. Saboda idan muka duba, lalle haƙiƙa ya zama wajibi mu yi karatun zamani. Ya zama wajibi mu sa yaranmu a makarantun zamani. An gane ko? To amma akwai abubuwa da yawa da ya saɓa wa al'adar na addini, da ya saɓa wa addini. An gane ko? To saboda haka babu kuma yadda za a yi waɗannan yaran namu su sani, dole sai an kai su makarantar addinin musulunci, an karantar da su addinin musulunci. To idan ba a yi haka ba, kun ga an cutar da su. To dole mu yi ƙoƙari kamar yadda yaron ka yi himma da shi wajen karantar da shi ilimin zamani, haka kuma za ka yi himma da shi wajen karantar da shi ilimin addini. Ilimin zamanin nan fa da kake gani, ko me ka zama, in akwai wani ilimi wanda yake gaba da wani matsayi da yake gaba da professor, wallahi daga ran da ka rasu, daga ran da aka ce ka bar duniya, wannan takardun sai dai da shi da ababu mai ƙosai ta kulla ƙosai ɗaya yake. Ba abin da zai amfana maka a wajen Allah. Allah ba zai tambaye ka shi ba. Allah ba zai tambaye ka shi ba. Abin da Allah zai tambaye ka, abin da ka je ka karanta a makarantar addinin musulunci, makarantar islamiyya, da shi ne za ka kwaci kanka. Haka kuma an kai ma yaronka tarbiyyar addini, shi ne yaronka zai san lallai addini ya ce idan mahaifinka ya rasu ka bi shi da addu'a, amma baka mishi tarbiyya ba. Iyakaci ma wataƙila ya je ya dinga yin wasu abubuwa wanda zai zo ya zama zunubi ne a wajenka, ba ma lada ba ne a wajenka. Ko ya je yaronka ya je yana shirya party, wai yau yana tunawa da baban shi, ko kuma ya je ya gina hotel inda za a je ana iskanci, ko hall inda za a je ana rawa, ana saɓon Allah, ya sa sunanka a wajen. To duk lokacin da aka yi wani abu kana da commission a shi, tunda kai ka yi sababin wannan abu, da ka sa shi makarantar addini ya san addini, ba zai haka ba. An gane ko? Duk wanda ya assasa wani abu na saɓon Allah, har duniya ta tashi, duk abin da aka yi na saɓon Allah yana da nashi commission. Kamar yadda wanda ya assasa wani abu na ci gaban addini, na samun lada, to har duniya ta tashi yana da lada. To haka ma wanda ya saɓa Allah. So saboda haka ya kamata mu sa ido sosai, mu karantar da yaranmu karatun addini, kuma mu karantar da su karatun zamani, yadda za su tashi su sami rayuwa mai kyau, rayuwa mai albarka, saboda su ne za su zama shugabanni zuwa gaba. Allah ya sa mu dace. Yana da kyau mu sa ido sosai. Za ka ga iyaye ba su damu ba. Yaro zai iya zuwa makarantar boko tun da safe, ya yi lesson har ƙarfe 4 ya dawo. Amma ya dawo islamiyya, bai damu a sa shi islamiyya ba. Ko kuma daga ya soma girma ya shiga secondary shi kenan, ai ya yi walima. Me ya walima? Me ake nufi da walima a makaranta? Za ka ga yaro a farkon Qur'ani an ce ya yi walima, amma ba zai iya karanta maka cikakken wannan layi biyu ba. Ba walima ba ne karatu. Daga lokacin da aka ce yaro ya yi walima, to daga lokacin ya samu karatu. Walima kawai wani biki ne ake shiryawa. In aka shirya ma yaro saboda yaro ya samu ƙarfin gwiwa na karatu. An gane ko? To idan ka karantar da yaronka addini, to Sa a wani yaro shi ya zama sanadiyyar zuwa aljanna. Amma kai saɓanin haka kuwa ka cutar da shi, kuma ka yafe ba shi zai sanadiyyar zuwa ka wuta. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu dace. A saboda haka shine Allah ya cewa wala yazaluna yuqatilunakum. Yahudu da Nasara da sauran mushrikai ba za su kasance suna yaƙi da addinin musulunci har zuwa ƙarshen duniya, kuma ba za su yi nasara ba, saboda Allah ya ce a yuriduna an yutfi'u nura Allahi bi afwahihim wa yuriduna an yutfi'u nura Allahi wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Allah ya ce shi ne zai kare addinin shi, shi zai tabbatar da addinin shi, ko da kafirai ba su so. Allah ya sa mu dace. Yana da kyau mu sa ido sosai wajen yi wa yaran tarbiyyar addini. Ko a makarantar boko yanzu kana bi, musamman makarantu wanda suke da ƙarfi wajen maganar islamiyya a ciki, za ka ga yaron da yake da haddar Alƙur'ani, za ka ga ƙoƙarin shi daban yake. Saboda haddar Ƙur'ani yana buɗe ƙwaƙwalwa. Duk ƙwaƙwalwar da Ƙur'ani ya shige shi, ba abin da ba zai shiga wani ilimi. Wanda ya ke haddar Ƙur'ani, ya haddace Ƙur'ani, ba wani ilimi da ba zai iya ba. Me yasa Cairo, ƙasar Egypt, ake cewa suna da ilimi, ake cewa ba wanda ya kai su ilimi? A ƙasar Egypt, in ka tashi ka je ƙasar Egypt yanzu, za ka ga yarinya tana tafiya, ƙaramin yarinya tana secondary school ta haddace Ƙur'ani. Wani lokacin na haddace, wannan ya haddace, su ba su samu abu ba ne a wajensu. An gane ko? Allah ya sa mu. Kuma har gobe in dai wajen maganar sanin Ƙur'ani ba wanda ya kai su ilimin, gashi nan, amma saboda matsala na maganar tattalin arziki da shugabanci da yaƙe-yaƙe shine yake kai su baya. Amma suna da malamai fiye da yadda ake zato. In ka duba a history ma, su ne ƙasa wanda suka fara wayewa a duniya. Turawan mulkin mallaka da suka je ƙasar, littattafansu na maganar scientist na duk daga Egypt ne. Amma da suka je, littattafan da Larabci suka yi, ya suka sace littattafan, ya suka fassara shi da Turanci. Wa'ancan littattafan wasu suka jefa su a cikin ruwa, wasu kuma suka kona su. Abin da ya faru kenan a cikin history. To saboda haka asali duk wani abu da ya shafi ilimi na scientist yana cikin Alƙur'ani, kuma mu musulmai mu ne muke da shi, amma muka yi sakaci. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Me Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa?
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Innal ladina amanu, lallai wa'annan wanda suka yi imani, suka bi Allah da manzansa, wa hajaru, suka yi hijira da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi saboda Allah, suka taimaka da ƙarfinsu da dukiyarsu da dukkan abin da za su yi, suka taimaka wajen ɗaukaka addinin Allah. Ulaika yarjuna rahmatallah, waɗannan abubuwan duka sun yi ne saboda suna kwaɗayin ladan Allah, suna da kwaɗayin sakamakon Allah. Wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce shi mai gafara ne, rahim kuma mai jin kai ne. Allah shi mai gafara ne ga wanda suka tuba zuwa gare shi, zai yafe musu matukan mutum bai mutu ba. Rahimu kuma mai rahama ne ga bayinsa da suka bauta masa, zai saka musu da aikin alkhairi da suka yi. An gane ko? Mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa?
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun.
Allah ya ce, ka ce musu, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Ai giya da caca a cikinsu akwai abu mara kyau, akwai ismun Kabiru, akwai abu watan yana da rashin amfani, wa manafi'u lin-nas, kuma yana da amfani ga mutane. Wata akwai wani abu wanda wasu abubuwa wanda ba su da akwai wata sanadiyan giya da caca, akwai mugayen abubuwa da suke haifarwa sanadiyansu, wa manafi'u lin-nas, kuma yana da amfani ga mutane. Sai Allah ya ce wa ismuhuma, amma laifinsu akbar min naf'ihima, ya fi amfaninsu. Ya ce wa yas'alunaka ma za yunfiqu, za su tambaye ka kuma me za su taimaka. Sai Allah ya ce qul ya ce ku taimaka da gwargwadon abin da Allah ya hore muku. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah yana bayyana muku ayoyinsa la'allakum tatafakkarun, domin ku kasance kuna masu tunani, kuna tadabburi akan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba, sun yi tambaya akan hukuncin giya da caca. Sai aka ce, Allah ya ce su da giya da caca suna da babban laifi. Shan giya da yin caca akwai babban laifi a ciki, amma kuma akwai amfanarwa. Wannan ayan ta sauka ne kafin ayan da take haramta giya da caca. Aya na farko kenan da aka fara saukarwa akan hukuncin giya da caca. Kun san addinin Musulunci yana da hikima. Addinin Musulunci addini ne mai hikima. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da zai yi akwai hikima a ciki. Misali yanzu, ko a harkar da'awa, kana da'awa sai ka je ƙauyen waɗanda suke kafirai, suna shan giya, suna caca. Kawai kana zuwa sai ka ce musu, wannan giyan da kuke sha ku bar shi, ku daina cacan nan, ba kyau. Za su fahimce ka? Ai da siyasa za ka yi musu. Ba zan manta ba, akwai wani malami na da ya taɓa ba mu yadda ake da'awa. Ya ce mana sun taɓa zuwa wani ƙauye na da'awa, sai suka ga arnan nan suna shan giya, suna caca. Da suka tashi, da suka gansu suna shan giya, ba su ce musu komai ba, su dai ba su suka ce musu gashi su sha, suka ce a ba komai, ai su suna da irin nasu wanda suke sha. Suka musu wa'azi, a lokacin ba su musulunta ba, sai suka ce musu za su dawo. Suka ce to shi kenan, suka ba su kaya. Ran da za su koma, sai suka nemi kunun zaƙi suka kai. Da suka kai kunun zaƙi, sai suka ce to mu kun ga irin namu da muke sha, wannan shine irin namu. Ba irin wannan naku da kuka kawo mana ba mu saba da shi ba, amma irin namu ku ɗanɗana ku ji. Da suka ɗanɗana suka ji zaƙi, suka ce a wannan ya fi daɗi. Sai suka daina shan giya, sai suka koma suna, sai aka koya musu yadda ake yin kunun zaƙi. Daman giyan da suke sha, daman da hatsi ake yi. Hatsi ne ake sarrafa shi ya zama giya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, dukkan abin da zai kawo maye, kowanne irin abu in dai za a sha shi ko za a shaƙe shi ya sa mutum maye, haramun, ya zama giya. Ko da abincin da kake ci ne ya ruɓe, ka san idan ka ci wannan abincin za ka bugu, to ya zama giya. An gane ko? To so shi Allah idan zai saukar da hukunci baya saukarwa kai tsaye. Wannan aya ta farko kenan da ta yi magana akan giya. Sai aya ta biyu cikin Suratul Nisa, Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abiri. Allah ya ce, ya ku waɗanda, a lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai suna shan giyan su abunsu, tunda an ce musu tana da amfani. Aya ta biyu da ta zo, sai aka ce la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kasance kuna shan giya alhali lokacin da, kada ku kasance kuna da maye lokacin da kuke sallah. In dai za ku yi sallah, kada ku kasance kuna da maye. Lokacin da suka daina shan giya da rana, sai za su kwanta su yi bacci suke sha. Sai na uku, kun ga wannan aya ta shafe wannan aya da ta zo ta biyu nan, ta shafe wannan kenan.
Sai aya ta uku wanda ta haramta shan giya. Allah ya ce cikin suratul An'am, suratul Ma'ida, cikin suratul Ma'ida aya ta wajen 78, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka imani, lalle giya da caca da lido da dara duka, ya ce rijsun min amali shaytan, ya ce yana daga cikin manya-manyan ayyukan shaytan. Fajtanibuhu, ku bar shi, ku daina. Daga yau giya ta zama haramun da caca duka haramun. La'allakum tuflihun, domin ku kasance ku masu rabauta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ayar ta haramta shan giya kenan. An gane ko? A shi yasa manzon Allah ya ce, a suka tambaye shi, yas'alunaka ma za yunfiqun, me za ku taimaka da shi? Duk abin da Allah ya hore muku, taimaka da shi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Haka nan Allah yake bayyana muku, yake yi muku bayani akan ayoyinsa, akan hukunce-hukuncensa, la'allakum tatafakkarun, domin ku zama masu tunani, masu tadabburi akan ayoyin Allah. Allah ya sa mu dace. To saboda haka, kamar yadda muka sani, shi Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, zuwa saman duniya, daren Lailatul Qadr, cikin watan Ramadan. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr gaba ɗaya. Amma daga Baitul Izza kuma zuwa nan cikin duniya fa, ɗaya bayan ɗaya aka dinga saukarwa. Wani lokaci za a yi wa annabi tambaya ne, sai ya saurari wahayi. Wani lokaci hukunci ne ya sauka, wani lokaci wani abu za a aikata, sai Allah ya saukar da aya. Har ranar da Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." To saboda haka, haka ne Allah ya saukar da hukunce-hukuncensa. Allah ya sa mu dace. Na me Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa?
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa: fi dunya wal akhirati wa yas'alunaka 'anil yatama wal islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih wa law sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha 'azizun hakim. Wato wannan hukunci da Allah ya faɗa na giya, ya ce shara'a lakum la'allakum tatafakkarun. Shara'a zalika la'allakum tatafakkarun. Wato abin da Allah ya hukunta na giya, wato a rayuwarku na duniya, yadda Allah ya muku bayani akan giya kenan. Akan wannan shari'a ne Allah ya saukar fi duniya wal akhirah, a cikin rayuwarku na duniya da kuma lahira. A duk da akwai giya a aljanna, amma ba irin wannan giya na duniya ba. Kuma kamar yadda manzon Allah ya ce cikin hadisinsa, wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta lahira ba. Shi giyar duniya, giyar lahira giya ne mai tsafta, saboda shi wanda ya shiga aljanna duk abin da yake so Allah zai ba shi. An gane ko? Duk abin da yake buƙata Allah zai ba shi. A cikin aljanna ba tsufa, ba rashin lafiya, ba baƙin ciki, ba damuwa, ba ɓarawo. An gane ko? Ba ɗan fashi, babu ko babu wani abu da zai kawo maka matsala a cikin rayuwa, a cikin aljanna. Kuma ba tsufa. Yadda mutum ya shiga kamar saurayi ne shekara 18 haka har illa masha Allah. Allah ka samu a cikin su. Allah ya ce wa yas'alunaka anil yatama, kuma za su tambaye ka akan ya za a yi da marayu, wani irin mu'amala za a yi da marayu. Sai Allah ya ce wal islahu lahum khair. Idan mu'amala ya haɗa ka da marayu, dukiyarsu ne aka baka, ka tsare. Ya ce to, ka tsare saboda Allah, ka yi hukunci a kai Da yanci. Duk wanda ya ci dukiyar marayu ba zai tasiri ba, sai Allah ya nuna mishi tun kafin ya mutu, tun a duniya kuma a lahira. Wa in tukhalitu, kuma kuka yi tarayya da su, kuka haɗa dukiyanku da dukiyansu wajen bunƙasa wannan dukiyar, Allah ya ce ƴan uwanku ne. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san masu barna, wato masu cin dukiyar marayu, min al-muslih, kuma ya san waɗanda suke masu gyara, wanda za su riƙe saboda Allah. Walau sha Allahu la'anatakum. An gane ko? Walau sha Allahu la'anatakum, inna Allaha azizun hakim. An gane ko? Lalle shi Allah azizun mabuwayi, hakimun kuma mai hikima akan dukkan abin da ya hukunta a kai. Duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi yana da hikima a kai, ba wai ya yi shi haka ba ne kawai. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa:
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya koma mu kan abin da ya shafi hukuncin magana aure. Idan mace za ta yi aure, wa ya kamata ta aura? Idan za ka yi aure, wa ya kamata ka aura? Wane irin mace ya kamata ka aura? Wane irin namiji ya kamata ka aura? A nan sai Allah ya soma da cewa: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. Ku maza, kada ku auri mata waɗanda suke mushrikai, kafirai, hatta yu'min, har sai sun imani. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Watan baiwa wadda take mummuna ta fi alkhairi a gare ku akan wannan mushrika, walau a'jabatkum, ko da ko wannan mushrikan ta ƙawata ku, watan ta ba ku sha'awa fiye da wannan baiwa, wannan baiwa ta fi alkhairi a gare ku. An gane ko? Ya ce, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Ya ce, ku kuma mata, kada ku auri namiji wanda yake mushriki, wanda yake kafiri, hatta yu'minu, har sai ya yi imani. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Bawa mummuni ya fi alkhairi akan ku auri wanda yake mushriki, ko da ko wannan wanda yake mushriki ya ƙawata ku da wani abu da yake da shi. Wannan ba komai ba ne. Ulaika yad'una ila nar. Wannan abu idan kuka yi, namiji ya auri kafira mushrika, musulma mace ta auri kafiri mushriki, ulaika yad'una ila nar. Wannan dukkan wannan irin wannan aiki yana kiran ku ne, yana kiran ku ne, yana kiran su ne zuwa wuta. Yad'una ila nar. Wallahu yad'u ila al-maghfirah. Allah kuma da ya ce kada ku yi wannan abubuwan, shi yana kiran ku ne, yana kira ne zuwa ga aljanna.
Bayyana ayoyin shi linnasi, ga mutane, la'allahum yatadhakkarun, domin su kasance masu yin tunani su gane gaskiya. A nan Allah ya ce kada ku auri mushrikai. Abin da ake nufi da mushrikai, masu bautan gumaka, masu bautan gumaka, masu bautan rana, masu bautan ruwa, masu bautan saniya, masu bautan wata, masu bautan dutse, masu bautan haske, masu bautan wuta, duka mushrikai ne. Amma addinin Musulunci ya halasta mutum ya auri ahlul kitabi. Watan ahlul kitabi su ne kamar Nasara. Amma ahlul kitabi da muke da su yanzu na gaskiyan ne? Na gaskiyan ne, na lokacin manzon Allah ne, ko sun cancanza? To shine maganar da malamai suka dinga tattaunawa a kai. Amma dai abin da ya fi maka, in za ka yi aure, ka je ka auri musulma 'yar uwarka mai tarbiyya, saboda kada ka bar wa 'ya'yanka mummunan tarihi, ko kuma kada ka bar wa 'ya'yanka mummunan tarbiyya. An gane ko? Allah ya kare. Allah ya sa mu dace. Insha Allah za mu tsaya nan. Abin da muka yi daidai, Allah ya ruɓanya mana lada. Inda kuma muka yi kuskure, mu ajizai ne, Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka sa mu cikin bayinka waɗanda kake ‘yantawa a cikin wannan wata. Waɗanda suka assasa wannan guri saboda a dinga tafiyar da karatuttukan addinin Musulunci da ibada a ciki, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah ka ƙara musu arziki a cikin, ka ƙara musu albarka cikin arzikinsu. Allah ka taimake mu gaba ɗayan mu. Allah ka rufa mana asiri. A kafin in yi addu'a, jiya na samu saƙo na wata baiwar Allah da ta yi tambaya akan su biyu ne a wajen mijinta, su uku kai, sai mijinta ya ware biyu daban, ɗaya daban. To, abin da yake ba ɗayan ita kaɗai shi yake ba su. Idan ya kawo abu sai ya raba biyu, mutum biyu ya ba su ɗaya, ita kuma wancan ɗaya amaryan ya ba ta ɗaya. To wannan ba adalci ba, wannan zalunci. Kuma duk mutumin da yake haka, wallahi duk mutumin da yake cuta ma iyalansa, to wallahi shi kanshi ba zai samu kwanciyar hankali ba, kuma ba zai samu albarka a cikin rayuwarsa. An gane ko? Idan shawarar da zan bata, tunda dai ni ban san shi ba, ita ma wanda ta ba da saƙon dai a cikin wanda suke sauraron tafsir ne ta ba da saƙon wannan tambayar, ba zan iya cewa ga ta nan ba, amma shawarar da zan bata, su waɗannan guda biyun da ya kasance ake cutansu, su yi ƙoƙari su kai ƙara wajen magabatan shi. Su yi ƙoƙari su kai ƙara wajen magabatan shi. Dalilin da ya sa kenan shari'a ce idan za a aure akwai sharuɗa shari'a ya shimfiɗa wanda in babu su aure ba zai tabbata ba. Saboda haka ta kai ƙara wajen na gaba da shi, waɗanda za su kira shi su yi mishi magana akan ya dinga yi musu adalci. Shi bai da tunani, shi bai da yara ne, ko kuma shi ba zai aihu ba, ‘ya'yan shi ba za su je wani gida. Wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Saboda haka shawarar da zan ba ta kenan. Idan ya ƙi, aka gaya ma ‘yan uwan shi ko kuma aka gaya ma waliyan shi waɗanda suke su ne na gaba da shi, suka kira shi suka gaya mai ya ƙi, to suna da damar da za su kai shi kotu wajen alƙali. Idan alƙali ya kira shi, dole ya yi adalci, dole kotu za ta iya sa shi dole. Don ba za ka ajiye mutum ba ya zama kana cutar shi. Wannan bai da kyau, wannan zalunci. Allah ya sa mu dace. A kafin in yi addu'a, ban sani ba ko akwai mai tambaya akan karatun da muka yi, ko kuma akan wani abu da ya shafi addinin Musulunci daidai gwargwado, ko kuma wani hukunci batun aure ko batun azumi da sauransu. Allah ya sa mu dace. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا المستعان.